To, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Mai girma mai bawa shugaban ƙasa shawara ta harkar tsaro, NSA, Malam Sheikh Nuhu Ribadu, saƙon BW ya ƙaraso, ya zo hannunsu daga bakin Musa mai sana'a. Gashi Allah ya kawo shi har ofis ɗinmu. Mun gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya bar ƙauna, Malam Nuhu Ribadu.
To, abu mana kowa da kowa fatan alkhairi. Wata kan Malam Nuhu Ribadu, mai ba shugaban ƙasa shawara ta fannin tsaro, kullum kiran da yake yi ga al'umma, duk wanda ya ga cewar wani abu da zai cutar da al'umma, ya garzaya zuwa ofis ɗinsa. Ofis ɗinsa shine police station. Musamman kuma abin da ya sa gan mu yanzu tare da ainihin Tijjani Asase, taron da suka yi ne su ma suka ba da takardar gayyata aka je, saboda irin ainihin gudunmawar da suke bayarwa cikin al'umma. Ya tabbatar da cewa su ma yana da buƙatar su ci gaba da ba da gudunmawa ga al'umma, musamman abin da zai cutar da al'umma, a garzaya police station, a garzaya ainihin ofis ɗin Malam Nuhu Ribadu, shine ainihin police station. Mune kowa da kowa fatan alkhairi. Ga sako kuma bisa amana na ₦500,000 daga ofis ɗin mai ba shugaban ƙasa shawara ta fannin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, ya ce su ma a ba wannan ƙungiya ₦500,000. Ga ta nan na ba su halak malak. Muna godiya.
Mun gode, Allah ya saka da alheri.
Amin.
Sai godiya.